Ramadan a wannan shekara ta 1422 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ne ƙarshen aya ta 8 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Tahrim. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 9. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
Ubangiji ce ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi mai girma, jahidil kuffara, ka yaƙi kafirai, wal munafiqina, da kuma munafikai, waghluz alaihim, wato kuma ka kausasa a kansu, kar su ji da daɗi daga ɓangaren ka, saboda sun saba ma Allah, sun saba ma manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ba su cancanci a tautasa musu ba. Wa ma'awahum jahannam, ko makomasu ita ce jahannama, wa bi'sal masir, kuma tir da makoma in ta zanto jahannama. Allah ya tsare mu. Wato jahidul kuffara, ka yaƙi kafirai, wal munafiqin, da ko munafikai. Su kafirai manzon Allah yana yaƙa su ne ta hanyar takobi da jihadi da za a yi. Munafikai kuwa ta hanyar kautata musu harshe, tunda bai tabbata ba a cikin tarihin manzon Allah cewa ya taɓa yakar munafikai. In ma sun yi wani abu yana ƙyale su. Har ma duk rashin kyautawa da Abdullah bin Ubay bin Salul ya rinka yi, sahabbai da dama sun nemi izinin a ba su dama su kashe shi. Manzo Allah ya ce a ku ƙyale shi, nuwasihi hatta la yuqala inna Muhammadan yaqtulu ashabahu. Dan karaje ana cewa manzo Allah na kashe sahabbansa, tunda su wanda ba su san shi ba sun ga ya furta kalmar shahada sai su ɗauka cewa mummuni ne. Dan haka in mun yi masa hukuma ba za su gane cewa saboda munafunci muka yi masa ba. Sai Allah ce
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Misalai ne guda uku za a cike wannan sura da su. Ga na farko daga ciki, Ubangiji ya ce daraballahu masalan lillazina kafaru. Ubangiji ta'ala ya buga wa kafirai misalin imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut, wato matar annabi Nuh alaihi salam da ko matar annabi Lut alaihi salam. Kana ta su biyun sun kasance tahta abdaini, ƙarƙashin bayi guda biyu, min ibadina salihaini, cikin bayin musalihai. Fa khanatahuma, amma sai suka ha'ince su, ha'inta ta fuskar aqidar su, ba ha'inta ta fuskar aikata fajirci ko fasikanci ba. Domin Ubangiji ta'ala ya tsare matsayin annabawa ta yadda matansu ba za su yi fasikanci da wani ba. An gane ko? To don haka ha'intar da suka yi musu ha'inta ce ta hanyar addini, ta tona asirinsu da abin da ya shafi da'awa ko me suke ciki ko in baki sun zo wurinsu, shine fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'a, kuma hakan ba zai wadatar da su komai ba, wato dangantakar su da waɗannan annabawa guda biyu, da ita matar annabi Nuhu da matar annabi Lutu alaihi salam, dangantakar auratayya da ta shiga tsakaninsu da waɗannan annabawa ba zai wadatar da su komai ba daga wurin Allah, ma'ana ba zai tsare su daga azabar Allah ba. Wakila za a ce da su udkhulan nara ma'ad dakhilin, ku shiga wuta tare da masu shiga. Wato wannan shine misali na farko wanda an buga shi ne domin kafirai. Sai misali na biyu.
ضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
Wa daraba Allahu masalan, Ubangiji ta'ala kuma ya buga misali lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani. Su ake so su fahimci misalin. Misalin wa? Imra'ata fir'aun, matar fir'auna. Iz qalat rabbi ibn li, Yayin da take cewa ya Ubangiji gina min inda ka baitan wani gida na musamman a wurinka fil janna, a cikin gidan aljanna. Wa najjini min fir'auna wa amali, ka tsayar da ni daga sharrin fir'auna da kuma munin aikinsa. Wa najjini min alqawmi zalimin, ka tsayar da ni daga mutanen da suke azzalumai. Wato wannan misali ne na mace wadda ta yi imani ga mijinta kafiri. Kasancewar ta mummuna mijinta na kafirci bai sa ta taɓe saboda saɓon mijinta ba, ko saboda kangarewarsa, ko don saboda kasancewarsa ba musulmi ba. Wannan lalacewar fir'auna ba ta nasu zuwa ga ita matar ba. Wannan misali na ɗaya kenan daga cikin misalai da aka buga dan mummunai. Sai na biyun kuma.
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
Sai kuma misalin Maryam ibnata Imran, yar gidan Imran, wato mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, allati ahsanat farjaha, wadda ta kare farjinta, ma'ana bata aikata zina ko alfasha ba. Fa nafakhna fihi min ruhina, sai muka busa ruhinmu a cikinsa, inji Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ma'ana aka umarci mala'ika Jibril yayi busa ta hanyar hannun rigarta har busar ta shiga cikinta, ta zama shine sababin da ta samu juna biyu wanda ta haifi Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wa saddaqat bi kalimati rabbiha, kuma ta gaskata kalmomin ubangijinta, wa kutubihi. Kalimati rabbiha suka ce ita ce kalmar kun fayakun, Annabi Isa din kansa kenan. Wa kutubihi, kuma ta gaskata littattafan Ubangiji da ya saukar waɗanda ta ishe su, kamar littafin At-Taura wanda ta ishe wato ragowar koyarwar Annabi Musa alaihi salam, da kuma littafin Linjila da aka baiwa ɗanta daga baya, duk ta gaskata wannan, da kuma littafin Alkur'ani wanda At-Taura da Linjila suka yi bisharar zuwansa, ta yi imani da shi tun kafin zuwansa, tunda bayanin Alkur'ani da bayanin siffar manzon Allah duk suna cikin At-Taura, suna cikin Linjila. Yajidunahu maktuban indahum fit Tawrati wal Injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat ila akhirih wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith ila akhirih. Wa kanat min alqanitina, kuma ta kasance cikin alqanitina, wato masu da'a ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To waɗannan misalai guda uku, kamar yadda na faɗa, ɗaya domin kafirai shine misalin matan Annabi Nuhu da kuma na Annabi Lut, matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lut. Waɗannan mata ne waɗanda suke aure ƙarƙashin waɗansu salihan bayi, annabawa, manzanni, amma da suka kangare, dangantakarsu da annabawan nan ba za ta amfane su komai a gaban Allah ba. Sai wannan ya nuna kada wani kafiri ya ɗauka dangantakarsa da wani annabi ko wani salihin bawa za ta yi masa amfani, dai inda za ta yi gashi ne an gani. Kada wani fasiki ko fajiri ya ɗauka dangantakarsa da wani annabi ko salihin bawa, kana dangantuwa gidan annabi ko kana dangantuwa gidan wani salihin bawa, ko a ce kai Ahlul Bait ne, ko a ce kai jikan annabi ne, ba zai amfanar da kai komai ba sai in kai ka bi annabi, sai in ka kaɗaita Allah da ibada kuma ka yi wa annabin biyayya. Amma dangantakar ita kaɗai ba ta da amfani. Inda a ce mutum ko mun fajirjinsa in ya samu dangantaka da mummuni, dangantaka da mummuni za ta yi masa amfani, to da wannan dangantaka ta yi amfani ga matar Annabi Nuhu da kuma matar Annabi Lutu. Kana ta tahta abidain min ibadina salihaini, amma fa khanatahuma fa lam yughniya anhuma min Allah shay'a wa qila dakhula an-nar ma'a ad-dakhilin. Kaga wannan dan kafirai su ɗauka imani fa shine daidai, haka ake so su fahimta. Kuma dan mai fajirci ya gane cewa tuba ita ce daidai, kare ya ɗauka ni jikan wane ne, ni dan wane ne, ko mace ta ce ni mijin wane ne, mijinta babban malami ne, babban shehi ne, babban waliyin Allah ne, babban menene, ga matar annabi ma bata tsira ba da bata ba annabin ba. Ina fatan kun fahimta. Misali na biyu, wato wanda aka buga dan mummunai, na biyu da na uku kenan, misalin matar Fir'auna. Wato abin da misalin ke ɗauke da shi shine, kai mummuni idan ka yi imani sai wani naka ya kangare ma Allah, sawa'un cikin iyayenka, cikin yayyanka, cikin kannanka, cikin ƴaƴanka, kangarewar wani naka komai kusancin sa ba za ta shafe ka ba. Dan wala tazru wazratun wazra ukhra. Dan ga wannan baiwar Allah, dangantaka ta da Fir'auna bata cuce ta da komai ba, kafircin Fir'auna bai shafe ta ba, tunda ita dai ta yi imani.
Ina fata an fahimta. Wato matar Fir'auna ta yi imani, ta ce rabbi ibni indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amali wa najjini min alqawmi adh-dhalimin. Manzon Allah kuma da kansa yake cewa kamula min ar-rijal kathir, cikin mazaje wanda suka samu kamala suna da yawa, ya ce amma cikin mata ba waɗanda suka samu kamala sai Asiya imratu fir'aun, sai kuma Maryam mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, sai kuma ya ce wa fadlu Aisha ala sa'irin nisa ka fadli sariri ala sa'irin ta'am. Falalar Aisha ko fifikon na Aisha akan sauran mata to kamar fifikon as-sarid ne, wani nau'i ne na abincin Larabawa akan sauran gama garin abinci. So a wurin su sarid shine gaba, in an ce shi daga nan sai dai ayo baya in dai abinci ne. Ina fata an fahimta. To kaga a nan gurin wannan baiwar Allah, wato ma'ana matar Fir'auna, kasancewar mijinta kafiri bai cuce ta ba tun da dai ta yi imani. To haka kai ma idan ka yi imani, kasancewar wani naka ya kauce wa tafarki, wannan ba zai cuce ka da komai ba a wurin Allah. Sai dai in ka yi sakaci ne baka yi masa nasiha ba, a kama ka da laifin ka ki masa nasiha. In ɗanka ne baka bashi tarbiyya ba, a kama ka da laifin ka ki masa tarbiyya. Amma ka yi iyakacin yinka shine ya kangare, to wannan ba zai shafe ka komai ba. Ina fata an fahimta. To haka abin da ya faru kuma ga wanda ma bayar dangantaka da kowa din, kamar ita wato Maryam ibnata Imran, wanda ita ba ta dangantaka da kowa don lokacin nan babanta baya da rai, sannan kuma ba ta riga ta yi aure ba, amma da ta yi imani, kasancewar ba ta da dangantaka da kowa bai sa ta taɓe ba. Ina fata an fahimta. Wato abin da ayoyin ke ɗauke da suna sako, kowane mutum ana masa hisabi ne shi a karan kansa, shi kaɗai ɗaya ɗaya ɗinsa, ba tare da izina da cewa wane ne babansa, wane ne ɗansa, wane ne ƙaninsa, wace ce matarsa, sirikin wane ne, matar wace ce. Idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasa. In an busa ƙaho ba dangantaka, ba cewa ina dan wane, jikan wane, matar wane, kanin wane, kanin matar wane. Wannan a gidan duniya ne ake samun waɗannan dangantaka. Ina fata an fahimta. Kuma a nan gurin sai aka ɗauki misali, kaga akwai dangantaka ta bunuwa, kasancewar wani dan wane, akwai ta ubuwa, kasancewar wane baban wane, akwai ta ukhuwa, kasancewar wane dan wane, akwai dangantaka ta zaujiya, wance matar wance, akwai kuma musahara, wane sirikin wane. Duk cikin dangantakan nan sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ɗauki waɗanda bai ɗauko bunuwa ya yi amfani da ita ba, duk da cewa tana da muhimmanci, amma ba a kawo an buga misali da ita ba a nan gurin. Dangantakar wani baban wani ba a faɗe ta ba, sai a kawo dangantaka ta me, ta sarkuntaka. Ina fata an fahimta. Wance matar wane, wanan nan karɓaɓɓe a wurin Ubangiji, amma ita ta kan gari. Sannan wance matar wane, wancan nan da ta zama karɓaɓɓiya a wurin Ubangiji, wanan ya kan gari. Wance da ba ta da mijin ma gaba ɗaya. Ina fatan kun fahimta. To sai ba a yi maganar baba ko wa ko kani ba. Shine sai malaman balaga suke cewa abin da hikimar da ke ƙarƙashin wannan shine ayoyin da suka zo a farkon sura suna magana akan wani abu da matan annabi suka yi wa annabi. To sai aka buga misali da sarkuntaka, ma'ana irin yadda lalacewar matar annabi Nuhu da matar annabi Lut bai cuci su waɗannan annabawa ba, kuma dangantakar su waɗannan matan da annabawan ba zai amfana da su komai ba gobe kiyama. Irin yadda lalacewar Fir'auna bai cuci matarsa da komai ba, kuma ita kasancewar ta gyaru ba zai amfani Fir'auna da komai ba gobe kiyama. To ku kanku matan annabi idan ba ku gyaru kun bi tafarki ba, dangantaka ku da shi ba za ta yi muku komai ba. Ina fatan kun fahimta. Tunda kaga ana magana in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukum wa in tazahara alayhi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minina wal malaikatu ba'da zalika zahir asa rabbuhu in tallaka kunna an yubdilahu azwajan khayran min kunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin ila akhirih. Ina fata an fahimta. Wato kaga wa'azantakar su ake, shi yasa sai aka ɗauko misalin mata aka buga musu, tunda da su ake magana a cikin surar. Kuma sauran mata daga gare su ne za su ɗauki hoton rayuwarsu, tunda matan annabi su ne shugabanni a cikin wannan al'umma. Duk wata kuma wadda ba matar annabi kuma darajarta tana bayan matar annabi kenan. Ina fata an fahimta. To a taƙaice dai abin da malamai suke izina da shi kenan. Wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitina. Da haka dai kowane mutum zai aiki ne ya ji tsoron Allah ya imani shi a karan kansa. Dukan mutumin da bai yi imani ba, imanin wannan naka ba zai amfane ka da komai ba, ba kuma zai kare maka wani abu ba. Inda akwai wani wanda zai kare wa wani abu, to da annabi ya kare wa mutanensa. Amma da kansa da aka saukar masa da wa anzir ashiratakal aqrabina, ya sauka ya samu mutanensa, ya ku ya Lu'ay bin Ghalib, Ku tsamar da kanku daga wuta. Ya ku bani Abdul Muttalib, ku tsamar da ku da kanku daga ko ya ku wani, har ya zo ya ke Fatima bint Muhammad, salini min mali ma shi'ti, cikin dukiya ta ki roki duk abin da yake so a matsayin ki na yata, fa wallahi la ugni anki min Allah shay'a. A wata riwayar kuma har Safiya, a har abin nan ga tanan da su Safiya, na'am, ammata Rasulullahi, ya ce ya Safiyatu ammata Rasulullahi, ya ke Safiya gwaggwan annabi, ba zan wadatar da ke komai ba a wajen Allah ranar tashin kiyama. Ina fata an fahimta. A ce wato magana ce ta kowa ya aiki, wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al-jazaa al-awfa. A taƙaice ƙarshen abin da ya shafi suratul tahrim kenan. Kai tsaye za mu shiga cikin suratul mulk, wanda suratul mulk ita ce sura ta 67 cikin surorin Alkur'ani daga sama, tana kunshe da ayoyi 30 cif, kuma sura ce Makkiya. Hadisi ya tabbata cikin Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal da kuma Sahih na Ibn Hibban da kuma Mustadrakul Hakim daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce akwai sura guda ɗaya a cikin Alkur'ani mai kunshe da ayoyi 30 cif, babu ragi babu ƙari, tashfa'u li sahibiha yawm al-qiyamah hatta yughfara lahu, za ta ceci mai ita ranar tashin kiyama har ai masa gafara. A wata riwayar ya ce za ta fitar da shi daga cikin wuta ta kai shi gidan aljanna. Ina fata an fahimta. Ma'ana ko dai ta cece shi kafin ya shiga wuta, ya kasance laifinsa ba a kama shi da shi ba cikin laifin da yake tsakanin shi da Ubangiji, ko an fara yi masa azaba saboda laifinsa tare da cewa shi mai imani ne, surar ta zo ta tsaya ta ce a'a, a ƙyale shi haka, ta nemi cetonsa sai a bashi, sai ta kai shi gidan aljanna. Wannan sura ita ce suratul mulk, surar da za mu shiga cikin ta yanzu. Muna roƙon Ubangiji ta Allah ya fahimtar da mu ma'anoninta daidai, ya kuma ba mu ikon faɗin daidai da aikata daidai. Mai Allah ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Bayan bismillah, tabarakal ladzi bi yadihi mulk, albarkatunsa sun yawaita, shine ake nufi da tabaraka, ma'ana tafa'al kenan. Albarkatunsa sun yawaita, allazi bi yadihi mulk, wannan da mulki ke hannunsa, wato Allah madaukakin sarki wanda ke mallakar komai da kowa. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne akan komai, babu abin da ke gagararsa. Allazi khalaqal mauta wal hayata, Ubangiji shine wanda ya halicci mutuwa da kuma rayuwa. Liyabluwakum, dan ya jarrabe ku ko mutane, ya bayyana ayyukum ahsanu amala, wane ne cikin ku yafi kyakkyawan aiki. Wa huwa al-azizul ghafur, Allah shine al-aziz, mabuwayi wanda ba abin da ke gagararsa, sannan kuma shine al-ghafur, mai gafara, subhanahu wa ta'ala. Maganar cewa allazi khalaqal mauta wal hayata, shi ya halicci mutuwa ya halicci rayuwa. Tsakanin mutuwa da rayuwa wanne yake fara faruwa? Rayuwa sannan mutuwa, amma sai Ubangiji ya fara gabatar da mutuwa sannan ya ambaci rayuwa. To wajen fassara sai suka ce allazi khalaqal mauta fid dunya wal hayata fil akhirah, ma'ana shi ya halicci mutuwa a nan gidan duniya, rayuwa kuma a ina? A lahira, saboda a lahira ba za a mutu ba. Yan aljanna suna ciki ne abadan har abada, babu mutuwa babu tsufa. Haka yan wuta suna ciki ne abadan har abada, Allah shi tsare mu. Amma mutuwa a nan gidan duniya ne ake mutuwa. Allazi khalaqal mauta wal hayata. Waɗansu kuma suka ce a kasancewar ita mutuwa ɗan adam yana gudunta, to abin nan da kake gudu sai Allah ya fara gabatar da shi, kamar da ce qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Abin da kake gudu sai Allah ya fara ambatansa dan a tabbatar maka cewa lalle tabbas ne, ba yadda zaka kauce masa. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, dan Ubangiji ya jarrabe ku. Jarrabawa kuma iri biyu ce kamar yadda aya ta bayyana: kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Wato ana jarrabar ku kyakkyawar jarrabawa, ana yi muku jarrabawa kuma mummunan jarrabawa. Kyakkyawar jarrabawa, Ubangiji ya baka ilimi, ya baka dukiya, ya baka lafiya, ya baka kwanciyar hankali, ya baka mulki, duk wannan kyakkyawar jarrabawa ce. Mummunar jarrabawa ko kishiyar haka, Ubangiji ya jarrabe ka da cuta, ya jarrabe ka da talauci, ya jarrabe ka da shiga halin kakanuka da sauransu, dukkan wannan jarrabawa ce. Idan an jarrabe ka kyakkyawar jarrabawa, sai ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, ka yi amfani da wannan ni'imar da ya baka cikin abin da yake zai sa ka samu kyakkyawan sakamako gobe kiyama.
Idan mulki ne ka yi adalci, in ilimi ne ka yi aiki da shi a karan kanka kuma ka sanar da mutane, in dukiya ce ka fitar da haƙƙin Allah a ciki, ka fitar da haƙƙin ƴaƴanka, ka fitar da haƙƙin kowa da kowa a ciki, kuma ka neme su ta hanyar halal. In koma menene dai ka yi ta hanyar da ta dace. Wato kaga jarrabawar kenan, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kuma Ubangiji ba yawan aiki ake buƙata ba wajen sakamakon lahira, abin da ake buƙata kyawun aiki din, ba wayansa ba. Da haka da yawansa ake so da sai a ce liyabluwakum ayyukum aktsaru amala, amma bai ce aktsaru amala ba, sai ce ahsanu amala, wa huwa al-azizul ghafur. Na'am.
الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Allazi khalaqa sab'a samawatin, Ubangiji shine wanda ya halicci sammai guda bakwai tibakan, wata kan wata, wato wata saman kan wata, wata kan wata. To a nan malamai sukan yi magana cewa shin a haɗe suke da juna ta yadda ginin sama ta farko ya taɓa wani ɓangare na ginin sama ta biyu, ita ma ta biyun gininta ya taɓa na uku, ko kuma a ware suke da juna ta yadda hunaka faragun bainaha, yani hunaka faragun baina as-sama'i al-ula wa as-sama'i ath-thaniya wa baina ath-thaniya wa ath-thalitha wa baina ath-thalitha wa ar-rabi'a ila akhirih. Shin akwai wani ratar wuri tsakaninsu ko babu ratar wuri? Zantuka guda biyu malamai suka yi. Mafi ingancinsa wanda ya fi samun abin da zai karfafe shi cikin dalilai shine dalilin da ke nuna cewa akwai rata tsakaninsu da juna. Tsakanin ginin wannan samar da ginin waccan samar akwai rata. Kowace ita kanta kaurin gininta, faɗinsa a yadda take tsakanin samanta zuwa ƙasanta, ita kowace saman wato tsawon tafiyar shekara 500, kamar yadda manzo Allah bayyana cikin hadisi. Ina fata an fahimta. Kuma wata ba ta taɓa wata. Abinda zai nuna maka wata, wato abin da wannan ke nunawa cewa wata ba ta taɓa wata, girman ƙudurar Ubangiji, wa yake riƙe da ita? Inda a ce wata tana taɓa wata, da ta ƙasa, wato ta farko ta sama tana kanta kenan, ita kuma ta uku tana kanta biyu, ta huɗu tana kanta uku, har zuwa ƙarshe. To sai a ce ita kuma ta nan ta farko da za a je kanta, ita kuma me yake riƙe da ita daga nan ƙasa? Kaga duk gini ne kowanne shi kadai, ba abin da yake riƙe da shi sai Ubangiji. Inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula wa la in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di wa yumsiku as-samaa an taqa'a 'ala al-ardi illa bi izni. Yana riƙe da sama ta yadda ba za ta faɗo ba sai da izinin sa subhanahu wa ta'ala. Kaga wannan ke nuna girman kudurar tasa subhanahu wa ta'ala. To wanda ya wannan ko me zai gagare shi? Khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Baka ganin wata tangarda, tafawut ai al-khalal, tangarda cikin halittar Ubangiji ta'ala. Farji il basara, duba ganinka zuwa sama ka gani, hal tara min futur, shin ka ga wata tsaga a cikin sama? Sun marji il basara, sannan ka ƙara duban sama, karrataini so na biyu ko kuma karrataini so ba adadi. Yanqalibi ilayka al-basaru khasi'an, ƙarshe dai abin da zai faru, ganinka zai juyo zuwa gare ka khasi'an, yana kaskantacce, ma'ana ba tare da ya ga abin da ya je nema ba. Ganin ka lokacin da ka daga kai kana son ka ga tangarda ko tsaga ko kecewa ko darewa, babu. Wa huwa hasir, kuma ganin yana da kusasshe saboda ratar sama din idan ka daɗe kana kallon ta ma sai idan ka riƙa ganin kamar wani mazazzako haka ya dakushe, ganin ka na nema ya dakushe. To duk wannan domin a nuna wa dan adam gajiyawarsa. An fahimta ko? Shine ma tara fi khalqir rahman min tafawut, baka ganin tangarda cikin halittar ar-rahman, wato shine ubangijin rahama. Sannan farji albasara hal tara min futur. Tafawut qira'a guda biyu ce, akwai qira'an tafawut, ma tara fi khalqir rahman min tafawut, wato ba tare da alif ba sai kai shadda akan wawun. Akwai kuma tafawut wadda ita ce qira'atul jumhur, kowace qira'a ce tabbatacciya kuma kowace lugha ce wadda akwai ta a larabci. A larabawa sukan ce at-ta'ahud, sukan ce at-ta'ahud, at-tafawut, at-tafawut, at-tahamul, at-tahammul, duk suna faɗin haka in sun ga dama. In ka faɗi wancan ya halatta, in ka faɗi wannan ya halatta. Da haka ma tara fi khalqir rahman min tafawut ko min tafawut, kowace qira'a ce tabbatacciya.
An gane ko? Sai Allah ta
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير.
Walaqad zayyana as-sama'a ad-dunya, haqiqa mun ƙawata sararin saman duniya bi masabiha da waɗansu fitulu, su ne taurari. Waja'alnaha, kuma mun sanya su waɗannan taurari ɗin rujuman lishayatin, domin su rinka jifan shaidanu. Abinda ake nufin shaidanu, kangararru cikin aljanu waɗanda suke ƙoƙarin hawa sama don sato maganar mala'iku. Ɗaya kan hau ɗaya, wani ya hau wani, wani ya hau wani. Lokacin da mala'iku suka sauko sararin samariyar duniya suna tattauna wani abu daga cikin abin da Allah ya ba su labarin zai faru a yau ko a gobe, cikin gaibun da ake zartarwa a duniya na yau da gobe, cikin abin da Allah ya kaddara na yau da gobe. To wani lokaci irin wannan aljanu sukan sato wannan magana ta mala'ika. Lokacin da mala'ika ke faɗa dan uwansa zance sai su sato, sai wanda ya saci zancen sai faɗa na ƙasa da shi, na ƙasa da shi ma faɗa na ƙasa da shi, har a faɗa na ƙarshen ƙasa, wanda shi kuma idan ya sauka, a idan ya ji labarin sai ya ɗauki sai je kawo wani malamin duba ko wani malamin tsubu ko wani boka da yake ta'amuli da shi. Amma kafin ya faɗa masa wannan gaske, wannan zance na gaskiya guda ɗaya wanda ya ƙunshi ko wani zai mutu, ko matar wani za ta haihu, ko an yi wa wani sata, ko za a yi wa wani sata, ko wani abu kaza, irin abin nan guda ɗaya na gaskiya da ya samu ya farauto, kafin ya faɗe shi manzo Allah ce sai ya haɗa da ƙarya 100. Ya garwaya da ƙarya 100 din sai je faɗawa malamin duba ko ya faɗawa boka. Shi ke sa wani lokaci malamin duba ya faɗi magana guda ɗaya ta gaskiya, ya faɗo ta magana ta dace da gaskiya cikin irin abin da ya tabbata ne daga bakin mala'iku ne aljanu suka sato. Wani lokaci sukan sato, wani lokaci kuma ba sa samun nasarar satowa, sai a turo wannan tauraro mai aman wuta sai ya jefe su. Wani lokaci ya same su ya buge su, wani lokaci kuma su kauce da kyar su sha da kyar. Wannan za mu karanta wannan idan mun zo cikin suratul jinni, ma'ana insha Allah ta'ala. Ma'ana dai su amfanin taurari a sama amfani ne guda uku, kamar yadda Imam Qatada ya bayani cikin ruwayar Bukhari. Abin amfani na farko shine ƙawata sararin samaniya, ka gansu da taurari sun ƙawata sararin samaniya, sun sa duhun da ke ciki ya ragu, saboda taurarin sun sha bamban. Akwai as-sawabi tabbatattu a wuri ɗaya suke, akwai kuma as-sayyara waɗanda suke gudu, akwai wanda suke sama da ƙasa, akwai wanda suke gudu da arewa, gabas da yamma, akwai masu haske da yawa, akwai masu tsaka-tsakiya, akwai masu ɗan kaɗan. Ina fata an fahimta. Haka Ubangiji ya sa su dan su yi wa sararin samaniya wato kawa, su yi mata ado kenan. Wannan amfani na farko kenan. Amfani na biyu, dan su rinka jifan aljanu lokacin da aljanu suka yi ƙoƙarin sato wata magana cikin maganganun mala'iku, yayin da mala'iku suka sauko sararin duniya, dan ba su da ikon shiga sama can su aljanu. Amma in mala'iku sun sauko suna yawo akan girgije kamar yadda manzon Allah ya bayyana, to a wannan lokacin aljanu ke farauto irin wannan magana, to sai wannan tauraro su rinka yi musu aman wuta. Abu na uku kuma alama, wato don su zanto alamomi da mutum zai iya gane alƙibla ko da cikin duhun dare, ga wanda yake da ilimin kai kawo ɗin tauraru, wannan kuma zai iya ganewa, ko fayyace lokuta na sallah, ko kuma fayyace lokacin da ake tsammanin faduwar rana ko hudowarta a gobe, ko yanayin gudanar taurari da kadawar iska wanda ke ba da izinin cewa mai yiwa a samu hadiri gobe, mai yiwa a sami iska gobe, mai yiwa iska ta zanto daga gabas maso kudu zuwa gabas zuwa yamma maso arewa, ko gabas maso arewa zuwa yamma maso kudu, yadda dai Ubangiji ya tsara al'amuransa. Asbab da Allah ya sa wanda dan adam ke iya ganin su a zahiri shine wa alamatin wa bin najmi hum yahtaduna. An gane ko? Waja'alnaha rujuman lishayatin wa atadna lahum azab as-sa'ir. Su kafirai mun tanadan musu da azaba mai tsanani, ita ce azabar wuta. Walil ladzina kafaru bi rabbihim azabu jahannam, wato ainihin kafirai waɗanda suka kafirce ma ubangijin su suna da azaba ta jahannama. Wa bi'sal masir, tir da makoma in ta zanto ita ce jahannama. As-sa'ir asalin sa al-mas'ur ne, akan kawo wani lokaci ismul maf'ul sai a kawo shi ala wazn fa'il. An gane ko? Fa'ilun maf'ul, wato sa'irun mas'ura kenan. Idan an ce azabu sa'ir, azaba wadda take kamawa haka kamar da gobara take kamawa.
Allah ya tsare mu. Allah ce
إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء. فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Ubangiji ce iza ulqu fiha, su yan wuta idan an jefa su a cikinta, sami'u laha shahiqan, sai su rinka jin wani irin ruri, tana wani irin kugi mai ƙarfi. Shahiq asalin sa waɗansu suka ce shine kuka na alfadari, waɗansu suka ce kukan doki. Wahiya tafur, alhali tana tafarfasa, shine tafur kenan, ma'ana taghli, tana tafarfasa da waɗanda ke cikinta. Irin yadda idan ka ɗebi ruwa ka sa a cikin tukunya ka ɗora akan murhu, ka ɗauki ƙwayar wake ko uku ka sa, dan Allah idan ruwan nan ya tafasa ya ake da ƙwayar waken nan? Shine tafur kenan. Ma'ana yadda ƴan wuta ke yi da waɗanda suke cikin ta kenan. Allah ya tsare mu. Takadu tamayyazu min al-ghayz, har ma ta kusa ta kekkece da juna, ta tsage sashin ta yanke da sashi, min al-ghayz, saboda fushi da take game da kafirai da aka sa cikin ta. Kullama ulqiya fiha fawjun, duk lokacin da aka jefa wani taron jama'a cikin ta, sa'alahum khazanatuha, sai masu gadin cikin ta, su ne khazana, jam'i na al-khazin, wato mai tsaro kenan. Masu gadin cikin ta sai su tambaye su, alam ya'tikum nazir, shin mai gargaɗi bai zo muku ba? Kalu, sai su da aka jefa cikin su ce bala, mai gargaɗi ya zo, kad ja'ana nazir, hakika mai gargaɗi ya zo mana. Fakazzabna, amma sai muka karyata shi, wa qulna, muka ce ma nazzalallahu min shay, da dai Allah bai saukar da komai ba. In ma an saukar kuma ba mu ya shafa ba, in ma an saukar mutanen wani zamani ne banda mu mutanen wannan zamani. Kamar yadda yau waɗansu gafalallu za su ɗauka ayoyin Alƙur'ani da suke magana akan dokokin Allah da ya tsara wa mutane na zamantakewar jama'a, na horo ga waɗanda suka yi laifuka, na kaza da kaza, wai sun dace ne da wata rayuwa ta da lokacin ana kiwon raƙuma, ba yanzu ba lokacin an riga an ƙera kwamfuta an je duniyar wata. Ma'ana sam su ba dan su aka saukar ba yanzu. Suka ce ma nazzalallahu min shay, da dai Allah bai saukar da komai ba. In antum illa fi dalalin kabir, suka ce da masu wa'azi, in antum, ku ɗin nan ba komai kuke ciki ba, illa fi dalalin kabir, face kuna cikin bata wanda yake babba. Haka suka tuhumci masu wa'azi ko masu jan hankalinsu ko manzanni ko wakilan manzanni. To daga nan fa.
قالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
Wa qalu, suka rinka cewa law kunna nasma'u, inda mun kasance muna saurare, au na'qilu, ko muna hankaltar abin da ake faɗa, ma kunna fi ashabi sa'ir, da dai da ba mu kasance cikin ma'abuta wuta ba. Amma rashin sauraron mu wa'azi shi ya jawo mana lokacin ana yi wucewa muke gani muke abin bai shafe mu ba, ya shafi marasa aikin yi ne su je inda ake karanta Qur'ani ko inda ake karanta hadisi. Amma mu muna da al'amuran mu na business din mu, na siyasar mu, na harkokin duniyar mu, wanda ba mu da lokacin da za mu saurari Allah ya ce annabi ya ce. Ka su da kansu suke cewa law kunna nasma'u, inda mun kasance muna saurare, au na'qilu, ko muna hankalta, muna fahimta in mun saurara din, dan saurara daban fahimta daban. Inda mun kasance muna yin wannan, ma kunna fi ashabi sa'ir, da ɗaya da mu kasance cikin waɗansu 'yan wuta ba. Kaga saurare daban, sannan kuma fahimta daban. Da akwai wanda zai je wajen wa'azi ya saurara ya kuma fahimta, bayan ya fahimta ya yi ƙoƙarin sa shi cikin ayyukansa. Yana laifuka guda 10 aka lissafa laifinsa, sai ya ware biyu ya tuba, ya ware uku ya tuba, a hankali yana ragewa har ya zo wata rana ba da laifi, ya riga ya gama tuba. Akwai kuma wanda gani yake shi in dai watan azumi ne ya zama al'ada ka je inda ake tafsiri, In ka je wurin ko barci kai za a take ladanka a baka. Ka fahimta ba ka fahimta ba, wannan duk ɗaya ne. Shi yasa babu ruwansa ina ake tafsiri, baya bambanci tataccen tafsiri na Qur'ani da hadisi da tafsiri da ke cike da tatsuniya, da tafsirin da ake bayyana sunna, da tafsirin da ake bayyana bid'a, duk ɗaya ne shi a wurinsa. Kawai dai magana ce ta ka rage lokaci, irin yawon jefar da rana ɗin nan. Wa azumi ya dake ni, bari in tafi, in ina wurin karatu sai abin ya ɗauke min kewa, lokacin da za a gama karatu lokacin shan ruwa yayin shan ruwa shikenan ba ruwana. To kaga idan mutum zai riƙa sauraron karatu irin wannan sauraron ba zai fahimta ba. Dole ana son sai mutum ya bayar da hankalinka duk inda ka je wurin tafsiri, ba sai nan gurin ba, a'a ka zo nan gurin ne, a'a ka je Gamman House inda malam Shaka ba je ke, ka je duk inda waɗansu malaman sunna suke tafsiri dare ko rana, ka bayar da kulawarka da hankalinka. Kuma yana da kyau kana da Qur'ani kana bibitar abin da ake yi, abin da ma ka ji baka riƙe sosai ba ka sake sayan kasu ka sake maimaitawa. Wannan shine fa'idar wa'azi. Kuma idan ka ji ko daga gida ka bi ta kafar watsa labarai ka ga cewa laifinka da aka faɗa ya zaka ka tuba, ya zaka ka gyara, don lokaci na ƙara ƙure maka, kana ƙara tsufa in ma mutuwa bata zo ba, ballantana ko mutuwar za ta zo ko ka ki ko ka so babu yadda ka iya. Duk kuɗinka duk sarautarka baka isa kai wa kanka maganin mutuwa ba, duk kuɗinka duk sarautarka baka isa kai wa kanka maganin tsufa ba. Tun fuskar ka tana nan tas sai ta zo wata rana ta fara tamoji tamoji, nan ya maka, nan ya ture, nan gurin nan ya shikenan. Ka duba kanka a madubi ka gani, sai ka kana muni, nan yana baki, can yana baki, ka rasa meye dalili. Fuskar ka kuma ta fara furfura, can ya can gurin, sai ana nan wata rana ciwon baya, wata rana ciwon kashi, wata rana tari, wata rana shikenan, da haka da haka har a tafi. Lokaci ya kure, kar ka tsaya ka bata kanka lokaci, ka tuba ka amfana. Ga abin da yan wuta za su yi, law kunna nasma'u aw na'qilu, wallahi lokacin da ake faɗa inda muna ji, aw na'qilu ko muna sa fahimta mu gane mu yi aiki, ma kunna fi ashabis sa'ir, da mu kasance cikin ma'abuta wuta ba. Allah ce fa atarafu bi zambihim, da kansu sun yarda da laifinsu cewa su masu laifi ne. Fasuhqan li ashabis sa'ir, fasuhqan nesantar jin kai ya tabbata li ashabis sa'ir ga waɗanda suke yan wuta. Hadisi ya tabbata cikin Tirmidhi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba wanda za a shigar da shi cikin wuta sai shi da kansa ya zubar da dukkan wani uzuri, ya tabbatar wuta ce ta cancanta da shi. Dan gashi nan fa atarfu bi zambi, dai idan mutum ya yarda da laifinsa dole kuma kenan ya yarda da hukuncin da za a yi masa. Ya yarda mai laifi ne, ya san ba kaji aka yi masa ba. To Allah ya tsare mu. Allah
إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Innal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, lalle waɗanda suke jin tsoron ubangijin su a fake. Ma'ana me ake nufi da suna jin tsoron Ubangiji a fake? Ko dai ka ce suna jin tsoron Allah ba tare da sun gan shi ba, duk da haka suna jin tsoronsa, ba su taɓa ganin shi ba, amma ayoyinsa da bayanansa na cikin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sai suka ja hankalin sojan su tsoraci. Yakshawna rabbahum bil ghaibi kenan. Ko kuma a'a, yana nufin waɗanda suke jin tsoron Allah a wurin da ba wanda yake ganin su, inda suna son su saba sai su saba, ba sa jin tsoron fallasa dan ba a gansu ba, ballantana asirin su ya tonu, amma girman Allah suka tuna sai ba su saba masa ba, azabarsa suka tuna sai ba su yi komai ba, saboda suna jin tsoron Ubangiji a fake kenan. Yakshawna rabbahum bil ghaib, duk wanda wannan shine halin su, lahum maghfiratun, to suna da gafara, wa ajrun kabir, da lada mai girma. Allah ce wa sirru qawlakum aw jaharu bi, ku sirranta zancenku ko kuma ku bayyana shi, duk ɗaya ne a wurin Allah. Innahu alimun bi zati sudur, shi Allah masani ne dangane da abin da ke cikin zukatan mutane. Ala, ku saurara ku ji, ya'lamu man khalaqa, wanda ya halitta ya san halin da halittarsa take ciki, ba abin da ke boyuwa game da halin bayi a wurin Allah. Wa huwa al-latif al-khabir, shi Allah shine al-latif kuma shine al-khabir. Lafazin al-latif ana masa fassara biyu, ko ka ce al-latif masanin al'amuran da ke ɓoye, an gane ko, al'amuran da suke ɓoye, kaga ba ƙaramin sani ba ne ke sa ka gane al'amurra na ɓoye. Ma'ana ya'lamul juz'iyyat kama ya'lamul kulliyat. Kulliyatul umur shine manya-manyan al'amura. A ce ka san masallacin Dambo Road? Eh, na san shi dan kullum ina ta wucewa ta cikin sa. Amma window nawa masallacin ke da shi?
Ƙofofi nawa yake da su, ƙwan lantarki nawa ne a cikinsa. Kaga wannan juz'iyyatul umur kenan. Dan kasancewar ka san abu bi sifatin kulliya baya nuna ka san shi bi sifa juz'iyya. To duk lokacin da ake maganar ilimi, Ubangiji ya san al'amura kulliyat a jumlace ɗinsu, duk Ubangiji ya san su. Dangin halitta bil adama, Ubangiji ya san nawa ne aka halitta daga farkon duniya zuwa yau, nawa zai halitta nan gaba, nawa suka mutu, nawa suke da rai. Kuma ya san dangin dabbobi, in shanu ne, in tumaki ne, in awaki ne, in tsuntsaye ne, dukkan dangin halitta bi kulliyatiha ya santa. Sannan kuma Ubangiji ya san juz'iyyatul umur, kowane mutum a karan kansa yaya halittarsa suke, me khasiyya na halittarsa, keɓantattun al'amuran da ina da su baka da su, ko kana da su bani da su, ko kina da shi ba ta da ita, ko da ciki ɗaya aka haife ku, ko da ƴan tagwaye ne, sai kaga mutane suna da wasu khasa'is nasu na halitta. To Ubangiji ya san khasiyya din da ta shafi kowa. Shine al-latif, masani bil juz'iyyat, wanda ya san al'amura da suke na ƙasa, tafasilul umur gaba ɗaya. Ko kuma fassara al-latif da cewa shine wanda yake mai tausayi da jin kai, yaltifu bi ibadihi, latifun bi ibadihi. An gane ko? Ma'ana yana tausayawa bayi subhanahu wataala. Kawo ko saboda tausayawa sa ne ke saukar da ruwan sama, saboda tausayawa sa ne ke fitar da tsirrai, saboda tausayawa sa ne ke koro iskan da muke shaka, saboda tausayawa sa ne ya tanadi aljanna, saboda tausayawa sa yake karɓan tuba daga wajen waɗanda suka yi laifi in sun tuba. Kaga duk latif ta tabbata da kowanne ka fassara shi yayi. Al-latif masanin boyayyun al'amura, ko al-latif mai tausayi. Sannan kuma al-khabir shi kuma ko kace mai ba da labari ko kace gwani cikin al'amuransa, duk da wanda ka fassara shi yayi. Sai Allah ce
والذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير؟
Ubangiji ta'ala ce huwa allazi ja'ala lakum al-arda, shi Allah shine ya sanya muku ƙasa ta zanto zalul, wato ala wazni fa'ul kenan. Shi lafazin fa'ul siga ce wanda yake yastawi fihi al-muzakkar wal muannas, da mace da namiji. Da haka zaka ce rajulun saburun, imra'atun sabur, rajulun ajuzun, imra'atun ajuz. Ba za ka ce imra'atun ajuzatun ba, sai ai maka dariya a larabci. Da haka zalul kenan shi ma a wannan ala wazni fa'ul kenan. Dan al-ard aka ce, inda an bi ka'idar ta'u ta'nis za sai a ce huwa allazi ja'ala lakumul arda zalulatan, amma sai aka ce zalulan ba tare da ta'u ta'nis ba, lianna mimma yastawi fihi al-muzakkar wal muannas. Huwa allazi ja'ala lakum al-arda, Ubangiji ne ya sanya muku kasa ta zanto zalulan, abar horewa a gare ku. Abinda ake nufi da abar horewa, an tanade ta, an yi mata tsarin yin dukkan wani amfani da kuke so. In kuna son ku yi gini, akwai bangarori na ƙasa da ya kamata da a iya gini a kai. In kuna son noma, akwai yanki na ƙasa wanda ana iya noma a kai. In kuna son kakkafa masana'antu, akwai yankin da kakkafa masana'antu za a yi. Duk abin da kuke so. Idan kuna son ku ajiye datti, akwai wurin da za a zubar da datti. Idan kuna so ku binne mamatan ku, akwai inda za ku binne mamatan ku. Shine zalulan din. Dukkan dangi da kwakwalwar ko za ta kai gare shi nan gaba, ƙasa ta a shirye take ta ansa wannan buƙatar. To banda nemar Ubangiji, waye zai mana wannan? Kaga yadda ya bambanta sasanninta, wani wurin sahara, wani wurin tsaunuka, wani wurin wato kurmi mai itace da yawa manya-manya, wani wurin awanin bai na zalik. Kuma ya gudanar da ruwaye a cikinta da gulabe, waɗanda waɗansu suna gudana rani da damana, waɗansu kuma sai da damana kaɗai. Ga kuma inda ruwan daɗi yake, ga kuma inda ba ruwan daɗi ba, ga inda ruwan zartsi yake na teku, ga inda ba ruwan zartsi ba, kuma kowanne yana da amfanin sa tare da ku. Shine ja'ala lakum al-ardha zalulan famshu fi manakibiha, ku tafi cikin sasanninta mana, wa kulu min rizqihi, ku ci daga cikin arzikin Ubangiji, domin ya riga ya shimfida arziki dangi dangi a ciki. Baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lisa'ilin. Ya ajiye albarkatu a cikin ta. Wa qaddara fiha aqwataha, ya kaddara me ya kamata a noma a kowace shekara a cikin ta, tan nawa ya kamata kowace ƙasa ko kowane manomi Ya noma a gonarsa. Ubangiji ya riga ya kaddara wa duniya tun kafin mu zo. Yanzu kawai abin na gudana ne irin yadda Allah ya kaddara shi. Ga kuma albarkatu, baraka fiha, duk ya sanya albarkatu a ciki. A ciki akwai diamond, a ciki akwai duwatsu masu kima, lu'ulu'u da marjan, a ciki akwai fetur, a ciki akwai gas, a ciki akwai menene, duk abin da kuke so a cikin ƙasa akwai. Kuma wuraren noma din su ma akwai inda sun dace ku noma kayan abinci, akwai inda sun dace ku noma kayan miya, akwai inda sun dace ku noma kayan marmari, akwai kuma inda wani wurin zai iya karɓar koma me za ku shuka masa. To dukkan waɗannan yana nuna wato horewar Ubangiji ta'ala da ya sanya muku wannan, sai ce famshu fi manakibiha. Da haka babu wahalalle a duniya sai rago. Amma in ba haka ba, yadda Allah ya sanya albarkatu a cikin ƙasa, duk buƙatar ka akwai, sai dai in baka sani ba ko baka yi tambaya ba. Sai dai Ubangiji ta'ala ya hore basira ne ga waɗansu, bai ba waɗansu basira ba. Da Allah bai baka kwarewa ba, sai ka je ka kaskantar da kai ga wanda Allah bai kwarewa, sai ya koya ma ya zaka ka sarrafa kasa din, ko ya zaka ka amfana da wani abin da ke cikin kasa, sawa'un sana'a, noma, ko wani hako, wani ma'adanai, ko wani abu makamancin haka. Amma mutum ya tsaya haka kawai yana zaune ya yi tawakkali ga Allah, to wannan ba rayuwa ce ta musulunci ba. Waɗanda suka fara kawo wannan a cikin wannan su ne gulatu sufiya, waɗanda suka ce kawai a zauna. Imam al-Qurtubi yayi musu raddi a wurare da dama cikin tafsiri, cikin suratu Ali Imrana, cikin suratu Taha, cikin surori daban-daban. Imam al-Qurtubi yayi musu raddi saboda yadda suka kashe addinin musulunci. Su suka sa mutane ragwanci da kiuya da kasalanci da sunan tawakkali. Mutum ya ki neman aikin yi, mutum ya ki yin karatu, mutum ya ki yin sana'a da sunan tawakkali. Bayan ko Allah ce gashi ya sanya muku kasa, ga ta nan za ta karɓi kowace irin buƙata ta ku, za ta ansa kowace buƙata. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Karshe ya zuwa ga Allah makoma take, gare shi ne za a tara ku, shine an-nushur. A amintum man fis sama'i, shin kun amince cewa wanda ke sama an yakhsifa bikum al-arda, ba zai yiwu ya rubta kasa da ku ba? Fa idza hiya tamur, kawai sai ga kasa din ku ga tamuru, bi ma'ana ta taharrak wa tattarib, domin al-mawru shine at-taharruk, kasa ta rinka yawan motsi, ba motsi na ta tafi ba, a ta kai ta komo, ta je ta dawo. Yawma tamuru sama'u maura wa tasiru al-jibalu sayra, shine fa idza hiya tamur. Am amintum man fi sama, shin ko kuma kun amince cewa wanda ke sama an yursila alaikum hasiba, ba zai yi ya aiko muku da wata irin guguwa, iska mai ƙarfi ba? Kuna ganin kun fi ƙarfin yi muku haka? Kun aminta ne da haka? Fasata'lamuna, da sannu za ku sani, kaifa nazir, yaya gargaɗi na yake ga waɗanda aka yi musu suka kiji, za ku san sakamakon haka. To waɗannan ayoyi wato sun ƙunshi razanarsuwa ne da firgitarsuwa, domin Ubangiji ta'ala na cewa dan me za ku amince cewa ba zai iya sa kasa ta girgiza da ku ba? Wani garanti kuke da shi kan wannan? Dan me za ku amince ba zai iya turo muku wata iska da za ta yi muku ta'adi, ta lalata muku amfanin gona, ta yace rufin gidajenku, ta kayar da bishiyoyin garinku, ta yi menene? Ta me kuke da shi na garanti wanda zai amintar da ku daga wannan? Yanzu idan Allah ya turo iska, akwai wanda ya sai tsare ta? Kimiyya da basira da komai da ake da su yana kare iska, yana kare kuma wato ainihin girgizar kasa. Ai inda aka fi yin iska din ma ta nuna mutane ba su isa ba shine ƙasashen da suka fi kowa ci gaba ta fuskar kimiyya. To kuma shikenan sai Allah turo musu iska. To shine Allah ke cewa shin kun amince ne ba zai iya ba, dan haka kuke saba masa? Ina fata an fahimta. Wato kaga a cikin wannan akwai razanarwa cewa bai kamata mutane su amintu daga azabar Ubangiji ba bayan ko suna saba masa. Afa aminu makarallah fala ya'manu makarallahi illa alqaumul khasirun. Sannan lafazin man fi sama'i, fi ɗin nan bi ma'ana ala sama'i, tunda fi tana zuwa bi ma'ana ala, kamar wala usallibannakum fi juzu'in nakhl, ay ala juzu'in nakhl kenan. Irin wannan yana nan da yawa cikin larabci, ko a cikin alqur'ani ko kuma a larabci ne yau da gobe da Laraba ke amfani da shi. Ma'ana wanda ke sama kuma shine Ubangiji subhanahu wataala, tunda ya tabbata cikin hadisi manzo Allah ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, ku ji kan wanda ke kasa domin wanda ke sama ya ji kanku, wanda ke sama kuma shine Allah subhanahu wataala. Ma'ana dai ayoyin na nuna mana cewa mu tsoraci Allah, na nuna mana cewa idan da Ubangiji ta'ala ya ga dama ya kama mu da azaba, abu ne mai sauƙi ya sa kasa ta yi girgiza da mu, abu ne mai sauƙi ya aiko da iska ya zo ya rusa mu gaba ɗaya. To amma Allah yana haƙuri, baya kama mu da laifukan mu. Walau ya akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma fa idza jaa ajaluhum fa inna Allaha kana bi ibadihi basira. Inda Allah na kama mutane da laifin su, da yanzu akan kasa ba kowa. Amma Allah yana yi mutane jinkiri ne zuwa ga wani lokaci sananne, ko mutum ya tuba kafin wancan lokaci.
Tallatin.
ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور.
Ubangiji ce wa laqad kazzaba allazina min qablihim, hakika waɗanda suke kafin kafiran yau sun karyata manzanni da aka turo musu. Fa kaifa kana nakir, yaya narkon azaba ta ya kasance a kansu, ko kuma nakir bi ma'ana inkar, ay kaifa kana inkari alaihim wa kaifa kana uqubati ma'ahum, ma'ana yaya inkarin da na yi musu kuma da ba su ji inkarin ba yaya uquba ta kasance, shine ma'anar fa kaifa kana nakir. Kafirai da sun karyata min qablihim tun kafin kafiran yau. Awalam yarau ila at-tayri fawqahum saffat, shin ba sa yin duba zuwa tsuntsaye, shine at-tayr dangin tsuntsaye, fawqahum a saman su, saffatin ga sunan sun yi sahu sahu layi layi, wa yaqbidun wato kuma suna kame fukafukansu. Waɗansu malaman suka ce saffatin wato suna karkada fukafukai kenan, wa yaqbidna wani lokacin kuma su kame shi ba tare da sun kada shi ba. Tsuntsaye suna yin haka. Wato safatin lokacin da suke buƙatar tashi kenan ko suke buƙatar tafiya, wa yaqbidna lokacin da suke buƙatar mai sauka sai su kame fukafukin su. Duba mana waɗannan ayoyi na Ubangiji, wane ne ya baiwa yayi tsuntsu wannan ilhama ta ya kada fuffukensa don ya tashi, kuma in yana son ya tsaya ya dakatar da fuffuken, wai kabidna kenan. Ma yumsikuhunna, kai kawo da suke a sama ba mai riƙe da su illar Rahman, sai ubangijin rahama, saboda rahama sai ya riƙe su ba su faɗo sun lahanta ba. Innahu bi kulli shay'in basir, lallai shi masani ne game da komai. Amman hadha allazi huwa jundun lakum, ku bani labarin wane ne wanda zai amfane ku. Jund, asalin jund a larabcin runduna, to amma ana kawo shi bi ma'ana manfa'a, li'anna al-junuda yanfa'una an-nas fi difa'i anhum, fi difa'i an al-watan, dan runduna tana baiwa gari kariya ko tana baiwa gari tsaro, to shi yasa sai a kawo jund ana nufin amfani. Amman hadha allazi huwa jundun lakum, wane ne wanda kuke tsammanin zai amfane ku ya zame muku runduna, yansurukum ya ba ku kariya ko ya taimake ku, min dunir Rahman in ba Allah ba. Kuna da wani wanda zai tsare ku, kuna da wani wanda zai ba ku kariya ko ya taimake ku? Inal kafiruna, kafirai fa ba komai suke ciki ba illa fi ghurur, fa sai suna cikin ruɗi. Wato duk wata hikima da Allah ya ba su suka yi wani abu da zai amfane su a duniya, sai su ga cewa to ai mu yanzu ba ruwanmu da Allah ma, ashe ma mu ma za mu iya tsayawa da kafar mu. Innal kafiruna illa fi ghurur din kenan. Kafirai da sun kirkiro wani abu da suke ganin zai amfane su, ko ta fuskar kayan sufuri, ko ta fuskar noma, ko ta fuskar kiwon lafiya, ko ta fuskar makami, sai su ga a to shikenan ma, ashe duk ma mun gane, ashe mu ma za mu iya tsaya da gindin mu kenan. Shine innal kafiruna illa, idan Allah ya tashi kama su kuma lokaci guda sai ya kama su, sai ya zanto babu wannan abin, sai ya zanto Ubangiji ya dammara su. Amman hadha allazi yarzuqukum, ko kuma shin wane ne wanda kuke tsammanin zai arzuta ku in amsaka rizqahu, idan Ubangiji ya kame arzikinsa. Gaba ɗaya rijiyoyin man fetur ɗinku idan Ubangiji ya kafar da su, ruwan sama idan Ubangiji ya kamar da shi ya kasance ya daina sauka, amfani da kuke samu na gona idan Ubangiji ya lalata shi ko ya hana ƙasa ɗin ta yi tsiro, wane ne wanda yake yarzuqukum zai arzuta ku in amsaka rizqahu, idan Ubangiji ta'ala ya riƙe arzikinsa? Bal bari dai lajju fi utuwin wa nufur, lajju sun zurfafa su kafirai, fi utuwin, utu shine tughyan, wato wajen ƙetare iyaka, wa nufur da kuma gujewa gaskiya shine nufur. An gane ko? Kafirai sun zurfafa ne wajen wannan, amma in ba haka ba da za su gane arziki na Allah ne. Ai dan adam ya kamata ya fahimci wannan ta hanya mai sauƙi. Halitta komin rauninta ba ta rasa arzikinta.
Ina fata an fahimta. Duk raunin halitta, ƙarshen dai rauni a ce kwari irin su wato kuda, irin su sauro, irin su ƙananan kwaruka, amma duk ba su rasa arzikin su ba. Irin su kiyashi masu yawo, amma duk ba su rasa arzikin su ba. Saboda Ubangiji ne ke ɗaukar nauyin bayar da arzikin. Yace wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullum fi kitabin mubin. Babu wata dabba, abinda ake nufi da dabba duk wani abu mai tafiya a ban kasa, sawa'un tsuntsu ne, sawa'un bil adama ne, sawa'un dabba ce ma'abuciyar kafa huɗu, sawa'un jaciki ne irin su maciji, ba wani halitta illa ala allahi rizquha, face arzikin su na wajen Allah. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Ubangiji ya san mustaqar na kowace rai, ya san mustauda nata. Suka ce mustaqar zaman da kowace halitta take a cikin mahaifa kafin a haife ta, mustauda inda take rayuwa, gurbinta na rayuwa a duniya. Waɗansu suka ce mustaqar gurbin da mutum ke rayuwa a duniya, mustauda ƙasar da za a binne shi bayan ya mutu. Allah ya san lissafin komai, ya alau mustaqarraha wa mustaudaha. Kowace halitta ba sai bil adam ba, kullum fi kitabin mubin. Duk wannan yana cikin babbar rajista a wurin Allah, shine lauhil mahfuz, wanda duk abin da ke faruwa an riga an rubuce. Sai ga mutum jahili, baya da karatun addini, baya da karatu na zamani, baya da komai, bai san komai ba, amma Allah ya bashi kuɗi. Ga wani professor a cikin university baya da kokobo, amma ban da zan dan gyara albashi, ko ba haka ba? Kaga professor da kodadde hula, amma ga wani bai san komai ba, ko primary bai ba, bai kuma san ko ahlari ko ismaili ko arba'un hadis ba, amma Allah ya bashi dukiya. Ashe inda dabara ce ke sa a samu kuɗin ba arzitawan Ubangiji ba, da waye ya kamata ya samu? Da duk masu ilimi yanzu ne da kuɗi, marasa shi kuma su ne suke cikin wahala. Amma haka duniya take yanzu? Ba haka duniya take ba. Ubangiji ta Allah ke bayarwa ne. Sai ga ɗan adam duk da dabararsa ya kwana da yunwa, dabba kuma ta kwana a ƙoshe. Dabba a dajin Allah ba mai ita ba makiyayi ta kwana a ƙoshe, ga ɗan adam cikin gari wayayye ya kwana da yunwa. So nawa akai wannan? Kaga arzikawa ce ta Ubangiji. Amma ba wanda zai gane wannan sai ka tsaya kayi izina. Da mutum ya samu kuɗi sai daga ganin kamar wayansa ne, dabararsa ce, na fitowa na wayo da haka na samu, inda sun kai wayo na da sun samu. Shirme ne kuma, ba wayanka ba ne, ba dabararka bace. Akwai wanda sun fi ka wayo ba su samu ba, akwai wanda sun riga ka neman kuɗi har yanzu ba su samu ba, tun kafin ka yi wayo suke nema har yanzu suna nema ba su kai rabin naka ba. Ashe bayar da abin rabo ne na Ubangiji. Manzo Allah ce inna ruhal qudusi nafasa fi ru'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha. Yace mala'ika Jibril ya riga ya zo ya yi mun wahayi a cikin zuciyata, ya sanar da ni babu wata rai da za ta mutu sai ta cika arzikin ta cif kafin ta mutu. Duk abin da yake arzikinka ne sai ka same shi kafin ka mutu, ajalinka sai kwanakin sun yi kafin ka mutu. Ashe Allah ne kaɗai mai arzikawa, ba wani wanda ya sai arzika ka, kuma bayan ka samu arziki ba wanda ya sai ƙwace sai Allah. A nan gurin malaman tsubbu da malaman duba da waɗansu daga cikin masu da'awar karama sai su rinka razanar da mutane, in sun ga dama sai ka rasa, in sun ga dama sai ka talauce, kuma duk ba gaskiya ba ne ba. Ba wanda ya sai baka sai Allah, ba wanda ya sai hana ka sai Allah. An gane ko? In yamsaka Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yamsaka bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir, ko fala radda li fadlihi cikin surat Yunus. Ma'ana idan Ubangiji ta'ala ya nufin ka da arziki ba wanda ya isa ya hana ka, idan ya dora ma cuta ba wanda ya isa kuma ya ɗauke ta. Ina fata an fahimta. Lajju fi utuwin wa nufur, sun zurfafa fi utuwin a cikin wato tsuguyan ƙetare iyaka, wa nufurin da kuma guje ma gaskiya.
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم؟ قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Ubangiji ce afaman yamshi mukibban ala wajhihi, shin yanzu wanda yake tafiya kife akan fuskarsa, ya sadda kai haka yana kallon ƙasa baya kallon dama ko hagu ko gabansa, ahada shine wanda ya fi shiriya, amman yamshi sawiyan, ko wanda yake tafiya daidaice ya daidaita haka, yana kallon dama yana kallon hagu yana kallon gabansa, ala sawiyan madaidaici, ala siratal mustaqim kan tafarki madaidaici. Cikin su waye yake kan shiriya? Da wanda ya kifa kansa da wanda ya daga kansa.
Kaga tabbas wanda yake daidaice ya daga kansa yana ganin mai ke tahowa dama ko hagu shine ke kan shirya, ba wanda ya kifa kansa kasa ba. Ko wajen tsallaka titi kam, da wanda ya kifa kansa ya tsallaka, da wanda ya daidaita kansa haka ya kalli dama ya kalli hagu sannan ya tsallaka, ai ka san waye shirye waye wanda ba shirye ba, waye kimtsatse waye wanda ba kimtsatse ba. To wannan misali ne dan kusanto da nesa. Duk mutumin da yake tafiya akan tafarki na Qur'ani da hadisi, in yayi Qur'ani da hadisi suka ce yayi, in ya bari Qur'ani da hadisi suka ce ya bari, baya daidai da mutumin da yake a kife mai ransa yake so kawai yayi. An gane ko? Ba daidai suke ba. Shine amman yamshi sawiyan ala siratal mustaqim. Kul kace da su huwa allazi ansha'akum, Ubangiji shine ya halicce ku, wa ja'ala lakum as-sam'a wal absar, kuma ya sanya muku as-sam'a wato ji, wal absara da kuma gani, wal af'ida kuma ya sanya muku zukata. Qalilan ma tashkurun, sai dai kaɗan ne kuke masa godiya cikin irin waɗannan ni'imomi da ya muku. Sai ce
قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون.
Kul ka ce da su huwa allazi zara'akum fil ardi, Ubangiji shine ya halicce ku ya kafa ku cikin ƙasa, wa ilaihi tuhsharun, ya zuwa gare shi za a taro ku. Dama a cikin ƙasa ɗin kuke kuma a kanta za a tara ku. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Wa yaquluna, kafirai suna cewa mata hazal wa'du, yaushe ne wannan alkawali na tashin kiyama, in kuntum sadiqina, inda gaske ne ku mu ne wai da kuke za a tashi ta kiyamar, yaushe ne? Wato suna yin tambaya dan nesanta abin, suna ganin ba zai yiwu ba. Sai Allah ce kul ka ce da su innamal ilmu, sanin yaushe kiyama za ta tsaya, inda Allah, yana wurin Allah shi kadai, babu wanda ya sani sai shi. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fis samawati wal ard la ta'tikum illa baghta yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha qul innama ilmuha inda Allah walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Ba wanda ya san yaushe kiyama za ta tsaya sai Allah. Innamal ilmu inda Allah, sai Allah ne kadai ya sani. Wa innama ana nazirun mubin, kadai ni mai gargaɗi ne ko mabayyani, kawai in yi muku gargaɗi da cewa ga tanan za ta zo don ku gyara. Falamma ra'awhu zulfatan, Ubangiji ce lokacin da suka gan shi zulfatan ya kusanto musu, wato ra'awhu azaba kenan, ay falamma ra'awu azaba kenan, amma an kawo damiri ba ambaci azaba din ba dan saboda karina ta siyakin zance na iya fa'idantar da kai cewa azaba ake nufi. To kuma lafazin azaba kaga mu a Hausance mace ce, amma a Larabce namiji ne, shi yasa aka ce ra'auhu. Falamma ra'auhu, lokacin da suka ga azaba, zulfatan ay muzdalafan, an kawo wato masdar ana nufin ism na mafa'ul shine muzdalaf. Al muzdalaf shine al muqarrab, abin da aka kusanto da shi ga mutane. Zulfatan wato kusantacce, gashi dab da su, an gane ko, shine az-zulfa kuma. Falamma ra'awhu zulfatan, yayin da suka ga azaba dab da su, su kafirai, si'at wujuhul ladzina kafaru, sai aka munana fuskokin waɗanda suka kafirta ta hanyar fuskar ta yi baki kirin, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Wakila sai a ce da su hadha allazi kuntum bihi tad'un, wannan shine abin da kuka kasance kuna da'awar cewa a kawo muku shi. Ai suna cewa rabbana ajjil lana qittana qabla yawmil hisab, allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. Abinda wadansu kafiran Maka suka ce kenan, in da gaske ne Qur'anin nan to a turo mana da azaba mu gani, ya Allah gaggauto mana rabon mu na azaba, haka suka riƙa cewa. Sai Allah ya ce da su hadha allazi kuntum bihi tad'un, wannan shine abin da kuka rinka da'awa a gaggauto muku da shi, gashi nan ya zo.
قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو
Ka ce da su ara'aytum in ahlakani Allah, ku bani labarin idan aka ce Ubangiji ya halakar da ni, ma'ana ya karɓi rayuwata, wa man ma'iya, ni da waɗanda ke tare da ni, aw rahimana, ko ya ji kanmu, faman yujirul kafirina min azabin aliyim, to wane ne kuma zai tsamar da kafirai daga cikin azaba mai radadi? Babu in ba Allah ba. Qul, ka ce in ma ba su baka ansa ba, huwar Rahman, shine da ubangijin rahama, shi kaɗai ne ke tsamar da mutane daga azaba. Sharaɗin kuma shine sai sun yi imani da shi. Amanna bihi, mu kam mun yi imani da shi, wa alaihi tawakkalna, kuma gare shi muka dogara. Fa sata'lamuna, ku ko da baku yadda ba, da sannan za ku san man huwa fi dalalin mubin, wane ne ke cikin bata mabayyani, mu ko ku, wane ne wayayye, mu da muka riƙe addini ko ku da kuka kafircewa addini, za ku gane wannan gobe kiyama. Allah ce.
قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Qul, ka ce da su ara'aytum, ku bani labari, in asbaha ma'ukum gauran, ruwan da kuke sha in ya waye gari gauran, abin da ake nufi da gaur daga gara ya guru ne gauran, gaur din shine masdarin kalma, akan kawo masdar ana nufin ismul fa'il, yani in asbaha ma'ukum gha'iran fil ardi, ruwan da kuke sha in an waye gari ya kafe a cikin ƙasa, shine gauran, ya kafe cikin ƙasa, ƙasa ta tsotse shi, kun haƙa rijiya, kun tona bohol, ruwa ya ƙi zuwa. Faman ya'tikum bima'in ma'in, wane ne sai kawo muku ruwa ma'inin mai gudana, jarin alal ardi, banda Allah wai zai kawo muku shi? Amma duk in ƙyale ku, ba ku haka kun rasa ruwa ba, kuma sama bata daina saukarwa ba, ashe duk dan ya ni'imta ku kuma ƙarshe ku yi imani. Saura yan mintuna kaɗan wanda ba su wuce 5 ba, don haka koya sai mun shiga cikin suratul Nun insha Allah, ko da Fatiha tuhani. Kai tsaye za mu shiga suratul Qalami kenan. Nun wal qalami wa ma yasturun, sura ce Makkiya, kuma ita ce jerin sura ta 68, tana kunshe da ayoyi 52. Mai Allah maɗaukaki ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم.
Bayan bismillah Ubangiji ce nun, wannan harafi ba wanda ya san ma'anarsa a yadda yake haka sai Ubangiji ta'ala. Abinda dan adam ke iya karuwa da shi ƙarƙashin sa kawai nun ɗaya ne daga cikin haruffan Larabci guda 28, alifin, ba'un, ta'un, a ciki har da nunun zuwa ƙarshe. Wal qalami, Allah ce ina rantsuwa da alqalami, wa ma yasturuna, da abin da suke rubutawa. To a nan alqalami malamai sun yi saɓani, wani suka ce shine alqalamin kudura, an fahimta ko, wanda ya tabbata cikin hadisi ingantacce riwayar Hakim da Ibn Jarir Tabari in ban manta ba, daga Ubada ibn Samit, manzo Allah ce farkon abin da Allah ya halitta a duniya shine alƙalami. Yace da shi uktub, alƙalami ya ce me zan rubuta? Allah ya ce da shi uktub fajara bima huwa ka'inun ila yawmil qiyamati ko ila al-abadi. Sai alƙalami ya ci gaba da rubuta duk abin da Allah ya tsara faruwarsa gaba ɗaya har zuwa tashin kiyama. To wannan alƙalamin shine Allah ke rantsuwa da shi. Waɗansu malamai suka ce a dukkan wani alƙalami da ake rubutu da shi, da alƙalamin malami, da alƙalamin likita, da alƙalamin kowane marubuci, ana magana da alƙalami ne bi sifa amma dan a nuna ƙimar ilimi a cikin mu rayuwar mu musulmi. Da haka ya kai matsayin Ubangiji ya yi rantsuwa da alƙalami da ake amfani da shi. Wa ma yasturuna, abin da suke rubutawa, shi ma ko mu ce abin da mala'iku suke rubutawa na ayyukan mutane, wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma tafa'alun, na ayyukan mutane, ko mu ce wa ma yasturuna, abin da mutane ke rubutawa na gaskiya ko kishiyarta, Ubangiji na rantsuwa da abin dan ya kiyaye shi, zai yi hisabi akan su gobe kiyama. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, kai kam baka zanto ba mahaukaci dangane da ni'imar Ubangijinka. Kafirai ne suka ce ya ayyuhal ladzina zila alaihi dhikru innaka lamajnun law ma ta'tina bil mala'ikati in kunta min as-sadiqin. Ya wanda yake da'awar an saukar masa da Alqur'ani, lalle kai mahaukaci ne, da ka zo da mala'iku su ba da shaida mana inda gaske ne. Sai Allah ya kare shi ce ma anta bi ni'mati rabbika Bi majnun, kai kan baka zama mahaukaci ba dangane da ni'imar Ubangijinka, wahayi ne Allah ya saukar maka. Wa inna laka la ajran ghayra mamnun, lalle kai din kana da lada ghayra mamnun, ko ka ce ba mai yankewa ba, ko ka ce wanda ba za a yi maka gurinsa ba. An gane ko? Mamnun sai zanto ma yumannu bihil mar'u, abin da za a goranta maka a ce ba ni na baka kaza ba, ba ni na baka kaza ba, ba ni na baka kaza ba. To ladan lahira Allah ba zai wa mutum gori ba, dan ka san duk abin da aka yi maka gori, ko da ka ni'imtu ka ji daɗin sa, gori kuma sai ya gurbata ma jin daɗin sa. Mutum ya baka riga, ka sa ka fito, ce ba ni na baka wannan rigar ba gaban jama'a, kaga daɗin da ka fito da shi kana jin rigar da ka fito daga gida yanzu ka daina ji. To kai dangane da abin da Allah ya tanadar maka da lada ba za a yi maka gorin sa ba. Ko kuma ghair mamnun, ghair maqtu', ba mai yankewa ba ne ba. Akan ce a larabci manantul habla, bi ma'ana qata'atul habla, na yanki abu kenan. Shine wa innaka la'ajrun ghair mamnun wa innaka la'ala khuluqin azim, kuma lalle kai kana kan ɗabi'u waɗanda suke masu girma. Ya tabbata cikin hadisi manzon Allah ce innama bu'istu li utammima salihal a'mali, an turo ni ne dai in cika kyawawan ɗabi'u ga mutane. Ma'ana ɗigon da annabawa suka sa ɗan ba suka yi ba sun mi arabu su karasa ba, na zo don in cika shi. Tunda manzo Allah shine khatimun nabiyyin, shine imamul mursalina. Yace matsayinsa idan an kwatanta shi da sauran annabawa kamar matsayin magina ne suka zo suka yi gini, ƙayataccen gini, ba inda ya rage sai inda za a ɗora bulo ɗaya, sai suka tafi suka ƙyale shi. Sai jama'a suka zo suka kalli ginin suka ce kai, ginin nan kan ba dama, ya kai gini duk inda ya kai, kawai abin da rage bulo ɗaya ɗin nan. Manzo Allah ce to ni ne bulo ɗaya ɗin. Annabawan sun yi gini, ni ne tukon, kaga in ba ɗora ba ginin bai cika ba. To haka manzon Allah yake. La ala khuluqin azim, kana kan ɗabi'u na gari. Da haka ya zo don ya cika mutane ɗabi'u na gari, ya zo don ya cika da'awatul anbiya, ya zo don ya tabbatar da abin da suka faro ginin su shine tauhidi da tsantsanta mutane su zanto bayi ga ubangijinsu, su zanto bayi ga Allah ba ga wani ba. Aisha aka tambaye ta yaya ɗabi'un annabi, tace je ka karanta Qur'ani, kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'unsa shine alqur'ani. Duk abin da kaji an ce Qur'ani ya ce ayi to manzo Allah ya riga yi, dan ya ce a bari to manzo Allah ya riga kowa bari. Wannan shine kawai abin da in ka ɗauka ka gama da ɗabi'o'i na manzon Allah. Qur'ani yayi magana yayi isara akan su, imma jumlatan imma kuma tafsilan, wani lokacin jumlatan wani lokacin kuma tafsilan. Abin da ya bari jumlatan to hadisi ya karasa su zama tafsil kenan. Shine wa innaka la ala khuluqin azim. Sai ce
فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Fasatubsiru, da sannu za ka sani, wa yubsiruna, su ma da sannu za su sani. Kai da su, wato kai annabi da kai wa'azi da su mutanenka da kawo azzanta za su gane, kai ma za ka gane kai da su wane ne wanda yake makusanci wajen rahamar Ubangiji. Sakamakon kowa zai bayyana ranar tashin kiyama. Wannan shine fasatubsiru. Waɗansu kuma suka ce a fasatubsiru ai fasatanzuru wa yanzurun, da sannu za ka gani da ido dan ganewa da sani. Manzo Allah ya riga ya gamsu da dukkan abin da Allah ya faɗa masa na labarin wuta ko labarin aljanna, na shari'a ko bata. Bayyanar abin kuma a zahiri gobe kiyama kenan Allah zai nuna masa. Su ma kafirai da suka kafirta gobe kiyama za a nuna musu. Waɗansu suka ce a'a, fasatubsiru wa yubsiruna yana da alaka da bi ayyikumul maftun kenan, a haɗe suke da juna. Fasatubsiru wa yubsiruna bi ayyikumul maftun, da sannan zaka sani su ma su sani wane ne cikin ku mahaukacin. Al maftun wanda aka jarrabe shi ta fuskar tangarda a kwakwalwarsa, aka jarrabe shi da ciwon hauka. An gane ko? Za a gane kai da ka zo da wahayi kake kan tafarkin Allah ko so da suka kafircewa ubangijinsu, cike waye mahaukaci zai bayyana a sarari. To a bisa ga wannan sai waɗansu suke cewa bi ɗin nan da aka ce bi ayyukumul maftun ba ce wadda take za'ida bi ma'ana sila. Abinda suke nufi da sila an zo da ita dan ƙarfafa zance, amma asalin zance fasatubsiru wa yubsiruna ayyakumul maftun, ayyukumul maftun ko ayyakumul maftun, za ka gani su ma su sani wane ne wanda yake mahaukacin cikin ku. Waɗansu suka ce lafazin al-maftun yana nufin wanda za a yi wa azaba, dan Allah ce yawmahum alan nari yuftanuna zuqu fitnatakum hadha allazi kuntum bihi tastajilun. Al-fitna wato azaba kenan. Za ka sani su ma su sani cikin ku waye za a yi wa azaba.
An gane ko? Inna rabbaka huwa alamu biman dalla an sabili. Lalle ubangijinka shine mafi sanin wa yake wa ya bata daga kan tafarkin sa, kuma shine mafi sanin wane ne almuhtadi, wane ne wanda yake cikin shiryayyu. Allah ya san shiryayye, ya san bata. Na'am.
ولا تطع المكذبين، ودوا لو تدهن فيدهنون. ولا تطع كل حلاف مهين، هماز مشاء بنميم، مناع للخير معتد أثيم، عتل بعد ذلك زنيم.
Aka ce da manzon Allah fala tuti'il mukazzibina, kada ka bi waɗanda suke ƙaryata ka ko suke ƙaryata Allah da manzanninsa. A nan magana ce ga annabi, amma ana nufin mu ɗaiɗaikun al'umma, tunda Allah ya san manzon Allah ba zai biyayya ga kafirai ba. An gane ko? Waddu, su kafirai sun so, law tudhinu, ina ma ka kafirce, fa yudhinuna, sai su kafirce tare da kai. Ko kuma law tudhinu, ina ma ka sassauta addinin ka, fa yudhinuna, su ma sai su sassauta, sai ku haɗu a tsakiya. Wato kafirai suka ce faɗa da musulunci baya da amfani, a je a samu a tattauna a yi yarjejeniya, abotawa Allah mu yau, gobe su ma abotawa nasu na musulmin, ko abotawa Allah mu wannan shekarar, shekara mai zuwa abotawa. Kaga tudhinu, idan an yi haka ba an kafirce ba kenan. To su sun so haka. Wato abin da yau aka fito da shi a wata siga da ake cewa kawance tsakanin addinai, ko kuma al'adiyanu samawiya, wai addinan sama, ma'ana na nufin yahudanci da kiristanci da musulunci, wai ya kamata a samu wani kawance tsakatsakiya, kai musulmi ka dan sassauta, shi ma kirista ya sassauto, ba yahudi ya dan sassauto. To in kun yi haka kenan kowa baya kan addinin sa, ba yahudi bai zama ba yahudi ba kenan, kirista bai zama kirista ba, kai musulmi ba ka zama musulmi ba. Kuma su in addinin su akwai sakin layi a cikin littattafansu da suka ba da damar a yi wannan, to kai wace aya kake da ita da ta ba da lasisin a yi haka? Babu wata aya da ta cewa a zo a yi kawance na addinai, sai dai in kafircewa za a yi. Waddu law tudhinu fa yudhinun. Fala tuti kullu hallafin mahin, kar kai biyayya ga dukkan wani hallaf mai yawan rantsuwa, sawa'un rantsuwa cikin kasuwanci ko rantsuwa cikin al'amura na duniya, motsi kaɗan wallahi kaza, motsi kaɗan wallahi kaza. Yawan rantsuwa bai da amfani. An gane ko? Wala tuti, kar kai biyayya ga kullu hallafin, dukkan wani mai yawan rantsuwa, mahin suka ce wulakantacce, ko kuma mahin ay da'iful qalbi, mai ƙarancin tunani, shine mahin kenan. Hammazin, mai yawan aibata mutane, wane zo ya aibata shi, wane ya taho kafin ya karaso ya aibata shi, shine hammaz allazi ya'ibu nas kenan. Masha'in binamim, mai yawo da gulma, shine ya ɗauko zancen can ya kai can, ya ɗauki zancen can ya kai can, daga wannan group a cikin jam'iyya zuwa wancan group na cikin jam'iyya, daga wannan ƙungiya ta addini zuwa wancan ƙungiya, daga wannan majalisi zuwa wannan majalisi, daga falon alajuwa ne zuwa falon alajuwa ne, daga fadar alajuwa ne, gulma kenan. Daga wannan gida zuwa wannan gida, akwai cikin mata, akwai cikin maza masu wannan. Wata ba ta iya zama a gidansu, kamar cizon ta ake, sai ta tashi ta ɗauki gelanta, ta shiga nan ta yi gulma, ta shiga can ta yi gulma, wancan ma haka, ba ya iya zama wuri ɗaya. To shine masha'in binamin kenan. Ya tabbata cikin hadisin Bukhari, manzon Allah ya ce la yadkhulul jannata qattat, duk mai yawo da gulma ba zai shiga aljanna ba. Da haka ka kame bakinka, ki kame bakinki. Manna'il lil khairi, yana hana alkhairi in za a yi, wani zai kyauta, wani zai sadaka, sai ya zuga shi kar yayi. Dan me? Mu'tadin, kuma yana ƙetare wa mutane iyaka cikin dukiyarsu ko cikin jininsu ko cikin mutuncinsu. Asimin, mai yawan sabo tsakanin shi da Allah. An gane ko? Sai ce utullin ba'da zalika zanim. Utul mai girman kai shine utul. Waɗansu suka ce utul daga kalmar sa ne ta larabci, wato shine mai jan mutane kan bata da ƙarfi. Shi ya saba wa Allah, kuma sai amfani da kuɗinsa sai ka saba wa Allah, ko da mulkinsa sai ka saba wa Allah. Shine aka ce khuzuhu fa'atiluhu ila sawa'il jahim. Kaga da aka ce fa'atiluhu, da hankali za a shigar da shi, da ƙarfi kenan za a shigar da shi ila sawa'il jahim. To shine utul. An gane ko? Ba da zalika, bayan haka ma, zanimin, wato shi la'im ne. Abinda ake nufi zanim, wato la'im, abin zargi ne shi, saboda yana da munanan halaye da munayen maganganu waɗanda ke sa a zargi shi ko don lokaci ana zuntsansa a cikin gari saboda baya da kirki. Ba daidai ba ne fassarar da suke fassara zanim da cewa dan zina, ba fassara ce ingantacciya ba. In ma za ka yi fassara wadda kake son ta samu goyon bayan hadisi, Akwai hadisi cikin Sahih Bukhari wanda manzon Allah ya ce shi wannan zanim wani mutum ne cikin Qurayshawa, lahu zanamatun ka zanamati sha. Wato za ka ga wani lokaci a kunnan akuya ga wani abu kamar dan kunne a jiki, halitta ne haka Allah ya yi ta, ya dan dunkule haka kamar kan botin, kamar dan maballi a jikin kunnan akuya. To wani mutum ne cikin Qurayshawa ke da wannan akan a kunnensa. Shi aya take nufi da tace ba da zalika, bayan haka ma zanimin, ai shi yana da wani wato dan kurji kurji a kunne kamar irin na akuya, ko yana da kunne irin na awaki. Ina fata an fahimta. Lahu zanamatun ka zanamati, haka hadisin Bukhari ya nuna. Amma dai zanim a larabci yana nufin la'im, wato abin zargi, mutumin da yake baya da kirki. Ba yana nufin dan zina ba, domin dan zina baya da laifi a wurin Allah ta'ala, ba shi ya zina ba, wala tazru wazratun wuzra ukhra. Saboda me yake yin wannan? Ga ayoyi guda biyu waɗanda suka bayyana dalilin da yasa yake yin wannan.
أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Sai ta ƙarshe guda ɗaya.
سنسمه على الخرطوم.
Ubangiji ce an kana zamalin, kawai dan ya kasance ma'abucin dukiya wa banina da 'ya'ya. Wato yana da dukiya da 'ya'ya sai yake girman kai, sai yake kaucewa gaskiya, sai yake yi da mutane, sai yake zagin mutane, sai yake musu kage. Dan mai hujjar sa? Yana da kuɗi, yana da 'ya'ya. Yana da 'ya'ya wanda in an ce za a rama za su zagi mutum, za su yi rashin kunya, za su yi rashin mutunci. Yana da dukiya zai sa ɗaurewa ne, zai iya wadatuwa da kowa, zai iya zagin kowa. An kana zamalin wa bani idza tutla alaihi ayatuna, in an karanta masa ayoyinmu, kala sai ka jina cewa asatirul awwalin, wannan ai tatsuniyoyin mutanen farko ne, dan kafirce ma Allah. Sai Allah ce sanasimuhu alal khurtum, da sannu za mu sa masa alama akan karan hancinsa, shine al khurtum. To shi sa waɗansu suka ce ta sauka ne kan Walid ibn al-Mughira, waɗansu suka ce kan wani kafiri cikin kafirai wanda alamar hakan ta bayyana da aka je yaƙin Badar, sai da aka je masa rauni a hanci, sanasimuhu alal khurtum kenan. Wato za mu sa masa alama akan karan hancinsa. To sai mu dakata na abin da muka faɗa daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya shafe mana. Gobe idan Allah ya kai mu da safe akwai lacca guda biyu, ɗaya ta shafi mata a nan makarantar Shehu Garbai ƙarfe 10:30, ta shafi mata ne kadai. Bayan na kammala wannan insha Allah cikin takaitaccen lokaci, sannan zan je laccar da ake bi na baki ta wadda NTA suka shirya a University na Maiduguri. Na manta ɗakin taron da za a yi, amma da a University na Maiduguri.